الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 295 a karatun Al'adabul Mufrad na al-Imam Bukhari da muke gabatarwa. Allah madaukake masa rahma. Za mu gabatar da sharhi ma hadisi na 302 a yau zuwa hadisi na 308 insha Allah. Shi wannan darasi yana ɗauke da bayani akan shiga fadar mulki. Shiga fadar mulki. Al-Imam Bukhari ya kawo babi na 629, ya ce babu man kanat lahu haja, babi da ke da bayani cewa, babin da yake ɗauke da bayani cewa wanda yake da buƙata fa huwa ahqqu an yadhhaba ilai, shine mafi cancantar ya tafi ga wanda yake da buƙata a wurin shi, kuma kowaye. حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا عبد الله بن مبارك، عبد الله بن المبارك. Duk inda al-Imam Bukhari ya kawo Abdullahi kadai, yana nufin Abdullahi ibn Mubarak. قال حدثنا يحيى بن أيوب، يحيى بن أيوب البغدادي قال حدثني عقيل بن خالد الأيلي أن سعيد بن سليمان بن زيد بن ثابت jikan sahabin Annabi Muhammad. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kira Zaid bin Sabit, jikansa shine Sa'id bin Sulaiman bin Zaid bin Sabit. Haddasahu, ya bashi labari an abihi, wato ya karbo hadisin daga mahaifin shi shine Sulaiman bin Zaidin, an jaddihi, shi ko mahaifin ya karbo daga kakansa kenan shine Zaid bin Sabitin, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisin Zaid bin Sabit ne yake ba da labari. Zaid bin Sabit babban sahabi ne. Ga labarin ya ce inna Umar Ibn al-Khattab, anna Umar Ibn al-Khattab ja'ahu, ya ce Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, Sayyiduna Umar ya taho gidansa, yasta'dinu alaihi yawman, yana neman izinin ganinsa a wata rana a gagarin Madina kenan. Kuma wannan abin ya auku a zamanin da Sayyidina Umar yake shugabanci. Allah ya kara musu yarda gaba ɗayan su. Sayyidina Umar ya tashi musamman ya tafi gidan Zaid bin Sabitin, fa adina lahu, sai Zaid bin Sabit ya masa izinin ya shigo gidan. Wa ra'suhu fi yadi jariyatin, kansa kan Zaid bin Sabit Yana cikin hannun wata baiwa. Zaid bin Sabit yana da baiwa, saboda ka ta riƙe kanshi, turajjiluhu, tana mar tsifa, tana tsefe mai gashi. A lokacin da sai na Umar ya shigo gidan, fa naza'a ra'sahu, sai shi Zaid bin Sabit ya fisge kansa daga hannun ita wannan baiwar. Fa qala lahu Umar, sai Sayyidina Umar ya ce masa, da'ha turajjiluka, ka ƙyale ta tayi maka tsifa. In ji Sayyidina Umar ya ce batta mana ta yi maka tsifa, ba laifi ba ne, saboda ai baiwa ce, baiwarka da matanka Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta ya zamanto ka taɓa jikinta, hatta jima'i halal ne tsakanin mutum da baiwarsa. Saboda haka don tana tsifan kansa ba damuwa ba ne. To amma shi abin da ya sa ya fisge kan saboda girmamawa ga zuwan shugaban duniya gidansa. Ce ga shugaban ƙasa, ba ma ƙasa ba, in ana maganar ƙasa ba a kwatanta sai na Umar da shugaban ƙasa. Wane mutum? Duk duniya babu wanda ke da ƙarfinsa a wannan lokacin, sai gashi a gidanka. Su kaga kuwa idan ma wata baiwa na maka tsifa, ai dole ka dakata saboda ka saurari mai kawo shi. Shine ya fisge kan nashi, sai na Umar ya ce, da'a turajjiluka, ka bari ta yi maka tsifa. Fakala, sai ce, ya amiral muminin, kaje yanda ya kira shi, ya shugaban muminai, law arsalta ilayya ji'tuka, da ka aika gare ni kawai da na zo inda kake, ya za ka zo har gidana? Kaga saboda girmamawa ga Sayyiduna Umar bin al-Khattab, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Zaid bin Sabit yana ganin Sayyidina Umar wato ya tsananta, ya za a yi tashi har zuwa har gidan shi, aike kawai zai a matsayinsa na shugaban ƙasa, malam wani zo, ya ce zan kamo hanya zo. Faƙala Umar, sai Umar ya ce masa, innamal hajatu li, ai buƙatar tawa ce, tunda buƙata ta ce ko ni ya kamata in zo gidanka. Waɗannan su ne shugabannin ƙwarai, Allah ka sa mu samu irinsu. To wannan hadisin babu shakka isnadinsa yana da kyau, kuma yana ma da bayani mai tsawo, saboda wato wata matsala ce mai girman gaske na fiƙihu, wanda sai mu ɗauki lokaci ana magana a kanta. Asali tamamul hadis, shi al-Imam Bukhari bai kawo hadisin gaba ɗayan shi a nan ba, amma za ka samu cikakken labarin a littafin As-Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi. Akwai babi da al-Imam Baihaqi yayi, babu man warrasa al-ikhwata lil abi wal ummi aw al abi ma al jaddi, yana mujallal 6 shafin 247 As-Sunan Kubra. Al-Imam Baihaqi ya kawo labarin cikakken sa yanda abin ya faru, kamar yanda hadisin ya zo a can. Zaid bin Sabit ya ce, inna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ista'adhana alaihi yawman. Wata rana sai ga Sayyidina Umar ya zo gidan shi a cikin garin Madina, yana neman izini ya shigo. Fa azima lahu, sai ya mar izini. Kaga wannan ya nuna maka ba laifi ba ne don ka shiga gidan wani, amma dai kafin a shigan a samu izini, saboda idan aka samu izini mata da ke gidan za su gyara zaman su, su sa hijabi, abin da za a kawar a kawar, wannan shine. Amma ba wai shiga gida ba ne Allah maɗaukaki ya hana. Neman izini shine muhimmi. Lokacin da Sayyidina Umar ya shigo, wa ra'suhu fi yadi jariyatin lahu turajjilu, kansa yana hannun wata baiwarsa tana masa tsifa. Fa naza'a ra'sahu, saboda haka sai ya fizge kanta, kamar yadda al-Imam Bukhari ya kawo, shi ma haka al-Imam Bayhaqi ya rawaito. Fa qala lahu Umar, sai na Umar ya ce, da'aha turajjiluka, ka bar wannan baiwar ta yi maka tsifa. Fa qala, sai ce, ya amiran mu'minin, law arsalta ilayya ji'tuka, inda ka aika min kawai ma ai zan zo, ba sai ka zo da kanka ba. Fa qala Umar, sai na Umar ya ce, innamal hajatu li, buƙatar tawa ce, buƙatar tawa ce, saboda haka ni ya kamata in zo gare ka. Wannan dalilin yasa al-Imam Bukhari ya babi a nan. Ai kaga babin abin da ya ce, man kanat lahu haja, wanda yake da buƙata, fa huwa ahaqqu an yazhaba ilai, shine mafi cancantar ya tafi ga wanda yake da buƙata a wurin shi. Wato shi abin da al-Imam Bukhari yake nufi, komai girmanka, Ko da shugaban ƙasa ne kai, in kana da buƙata a wajen talaka, ba daidai ba ne ka aika ya zo, sai dai ka tashi ka je gurinsa. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Shi yasa sai na Umar ya ce, innamal hajatu li, buƙatar tawace, inda buƙatar ta mulki ne da zan aika ka. Idan da buƙatar shari'a ta kai ga haka. Bari abin da zaka lura, shi mulki irin na Sayyidina Umar ba irin ma na masu mulki a yanzu ba ne. Mulkin Sayyidina Umar mulki ne na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Saboda haka 'yan majalisinsa ma gaba ɗaya malamai ne, babu masu kusantarsa sai manyan sahabban manzon Allah. Saboda haka yasa zuwa ga Sayyidina Umar ma ba matsala ba ce. Amma Sayyidina Umar sai ya aje mana darasi mu gane, ko da mai mulki ne yake da buƙata, bai kamata ya aika ba. Sai Sayyidina Umar ya ce, inna ma ji'tuka, abin da yasa na zo gurinka, litanzura fi amril jaddi, mun samu matsala ne game da gadon kaka. Don akwai matsala game da gadon kaka, babu shakka, don ƙarara shi Allah subhanahu wa ta'ala bai bayani game da matsayin kaka ta sashen gado ba, ba samu hadisan manzon Allah akai ba. To tunda ba a samu hadisai ba, to kaga da a samu saɓani game da mas'ala ta shin kaka yana gado ko ba zai gado ba. To kaga wannan magana ce wanda babu nassi a kanta. Shine ya ce abin da ya kawo ni gidan nan kenan, na zo ne saboda matsala ta gadon kaka. Sai Zaid bin Sabit ya ce, la wallahi ma na fi, ni ba zan ce komai ba, in ji Zaid bin Sabit. Sai da ya rantse ce, wallahi ma na fi, wallahi ba za mu ce komai a kai ba. Dalili kuwa, saboda sahabban Annabi Muhammad sun fi kowa tsananin tsoron ƙorafi akan abin da Allah bai yi magana a kansa ba, Annabi bai yi magana a kansa ba, sahabi ya magana a kai, suna tsoro. Ya ce, a'a, wannan ba zan iya magana ba gaskiya, tunda babu aya, babu hadisi, ka ce yi magana, ce a'a. Sai na Umar ya ce, laisa huwa bi wahayin, ai ba wahayi ba ne bare ka ce kana tsoro, hatta nazida fi wa nanqusu fi, ba nan kusafi, ba wahayi ba ne bare a ce mun yi ƙoƙari mu ƙara wani abu ko mu rage. Babu wani abin da za mu ƙara ko mu rage, amma ai Allah ya ba mu damar aiki da fahimtar mu. Inna ma huwa shay'un nurahu, abin da fahimtar mu ta nuna shine nake so ka gaya min. Fa in ra'aytuhu wafaqtani, babu wanda nake son in ji fahimtarsa sai kai kadai. Idan ka gaya min fahimtar ka, in na ga ta dace da nawa, tabi'tuhu, sai in bi. Wa illa, in ma ka bani fahimtar ka ban ɗauka ba, ko kuma ban ɗauki fahimtar ba, lam yakun alayka fihi shay, baka da wani laifi, tunda fahimta kai ƙoƙari ka kawo game da Alqur'ani da hadisin manzon Allah. Ba ƙara aya za ka yi ba, ba ƙara hadisin manzon Allah za ka yi ba, fahimtar ka ce za ka bayar game da ayar Alqur'ani da hadisin manzon Allah. Saboda ka Allah ba zai ka baka da laifi ba. Zaid bin Sabit ya ce, eh, ka faɗa, amma dai na gaya maka, ni ba zan ce ba. Wannan shi ya nuna maka sahabban manzon Allah babu wanda suke tsoro banda Allah. Ku duba shugaban duniya ya zo gidanka yana son fahimtar ka, ya ce ni fa ba zan faɗa ba, duk abin da Allah bai ce ba, manzo bai ce ba, ni ko ba zan ƙara ba. Wani abu sai fasa da sai na Umar. Fa kharaja mughdaban, sai na Umar ya fita yana fushi. Qad ji'tuka, in tashi in zo har gidanka, wa ana azunnuka sa tafrugu min hajati, ina tsammanin zaka biya buƙata na, zaka warware damuwata. Kuma matsala ce ta auku game da rigimar gado, ake nema ya za a warware. Sai na Umar yake ta wannan faɗi tashin saboda yanda za a yi a warware wata matsala da ta shafi shari'a. To bayan sai na Umar ya tafi, shi dai zai bai ce ya ƙi. Ana nan sai na Umar hankalinsa ya kwanta. Sun mata Umar, sai gashi ya sake dawowa. Sai na Umar din ya sake zuwa gidan Zaidu fi sa'atin lati atahu marartal ula, a irin wancan lokacin da ya zo karon farko, daidai irin wannan lokacin ya zo ya samu Zaidu, ya sake dawowa gidan bayan ya huce. To me ya kawo ka? Yace maganan gadon nan na kaka shi na zo. Falam ya zalbihi, sai na Umar ya faɗa, Zaidu ya faɗa.
Sai na Umar ya faɗa har dai sai na Umar ya gamsar da Zaidu, ai wannan bai shafi ƙari ga addinin Allah ba, ba ƙari ba ne. Wato shi sai na Umar kaga ya fi Zaidu fahimtar addini, amma kuma Zaidu bin Sabit ya fi Sayyiduna Umar fahimtar gado. So kowa da kyautar da Allah ya mar. Saboda haka Sayyiduna Umar ya gamsar da Zaidu abin da suke yin ba ƙari ba ne ga addinin Allah, bari har a samu tashin hankali. To nan shine sai Zaidu ya ce to fasa'atu zan rubuta takarda, zan rubuta maka a takarda, wanda shi ya nuna cewar fatawar baki bata ci gamsarwa ba, musamman ga shugabanni. Fakatabahu, saboda haka sai ya rubuta wannan fahimtarsa shi Zaid bin Sabit. Da ya ba da fahimtarsa sai ya ce masa na Umar, wa daraba lahu masalan, ya ce zan buga maka misali wanda zaka gane. Ya ce inna ma masaluhu, ai misalin kaka da uba, kakanni da iyaye. Ya ce masalu shajara, kamar misalin bishiya ne, kamar bishiya ne. Ya buga masa na Umar wannan misali. Ya ce nabatat ala saƙin wahidi, ita bishiya za ta tsiro ne akan tushe ɗaya, tushenta ɗaya ne. Amma idan ta tsiro, fa kharaja fiha gusnu, zaka ga rassa suna fitowa a cikin wannan tushen. Thumma kharaja fil gusni gusnun akhar, wannan reshe ya fito daga jikin tushe, wancan reshen wani reshe ya fito daga jikinsa, haka har bishiyar ta girma. To sai ya ce mar fasaku yasqil gusn, idan ana so a gane rayuwar bishiyar gaba ɗaya daga ina ne? Daga tushe ne. Wannan tushen shi yake ba da ruwa ga reshe na farko, reshe na farko ya ba da ruwa ga reshe na biyu. Fasaku yasqil gusna. Saboda haka a nan fa in quti al gusnul awwal, idan aka datse reshe na sama, idan an datse na sama can, ya ce fa in qutina al gusnul awwal raja'a al ma'u ila al gusn yani asali, ruwan da yake zuwa daga tushen kaga kenan an datse shi, sai ya tsaya ga reshe na biyu. In ji Zaidu ya ba shi wannan misali. Ya ce wa in qata'ta sani, idan ka yanke reshe na biyun fa, sai ce raja al-ma'u ila al-awwal, sai ruwan ya dawo ga reshe na farko, saboda na farkon ya ba mu na biyu, na biyu ya ba mu na uku. In an datsa na uku kaga zai dawo na biyu, in an datsa na biyu ya dawo na ɗaya. Ya ba shi wannan misali, ya ce kaga rayuwar bishiyan abinci guda ke tabbatar da shi. Yana gama faɗa sai na Umar sai ya gane babu shakka kaka zai yi gado. Sai fahimci haka, sai ce sai an jima. Saboda haka fa'atabi yana zuwa masallaci, fa khataba, sai na Umar ya hau minbari, sai ya huɗu ba. Da ya huɗu ba, sun makara a qit'atal qatbi alai, sai ya karanta wannan takardan da Zaid bin Sabit ya bashi. Sai ya ce inna Zaid ibn Sabitin, Zaid bin Sabit kun san waye? Kad qala fil jaddi qawlan, ya faɗa min fatawa game da gadon kaka, wa kad ambaitu, kuma na zartar da shi daga yau. To kaga kafin ya hukunta al'amari irin ƙoƙarin da Sayyidina Umar yake, Allah ya kara masa yarda. Shine sai wanda ya ba da labarin ya ce wa kana awwala jaddin kana, shine kaka na farko da ya taɓa samun gado a bayan rasuwar manzon Allah a zamanin Sayyidina Umar. Shine kaka na farko wanda ya samu gado. Wannan yana cikin as-sunan kubra na Imam al-Baihaqi, kuma yana sunan Daraqutni, yana kitabul fara'id wa siyar a mujallad na shafin 93. Kuma malaman hadisi da yawa sun yi sharhi akai. Zaka gani ma a littafai da suke magana game da rabon gado, kamar misali bayanin Ibn Hajar Fathul Bari, yana mujallad na 12 shafin 19. Wannan shi ya tabbatar da kaka yana daga cikin waɗanda suke samun gado, domin abin da zai da yake ishara shine kaka yana da kusanci ga mamaci. Kuma abin da hadisi manzon Allah ya nuna shine idan aka yi rabon gado, abin da ya saura ana ba da shi ne li aqrabin nasi lil mayyiti, wanda ya fi kusa da mamacin shi za a ba shi ragowar dukiyar. Fa kana al jaddu aqrab, saboda haka kaka shi ya fi kusa. Fa yuqaddam, za a gabatar da shi akan kowa, saboda in babu uba sai kaka, Saboda haka dama abin da ke hana kaka ya samu gado uba ne, da an cire kakan ya dawo ƙasa. Shine abin da zai da yake bayani, misalin da ya bayar. Allah ya kara musu yarda. To wannan hadisin akwai abubuwa guda uku da yake mana ishara da su. Na ɗaya, wannan hadisin yana mana ishara da rashin girman kai na Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar yana da tawali'u. Babu shakka ba abin mamaki ba ne a samu Sayyiduna Umar yana da tawali'u, domin su ne manyanmu, su ne sahun farko waɗanda suka yi rayuwa da manzon Allah. Kuma abin da Alkur'ani ya nuna mana, to misali Suratul Qasas aya ta 83, Allah ya ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ya ce kun ga gidan lahira muna sa ta ne ga wanda bai son girma, bai son girma kuma bai son barna. Abu biyu ne. In kana son girma wallahi zai wuya ka shiga aljanna, kuma in kana da sha'awar barna nan ma ba za ka samu aljanna ba. Shine Allah ya dunkule ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Dama kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ne ga masu kiyaye Allah. Sai wanda ya kiyaye Allah shine wanda yake samun gidan aljanna. Allah ka samu iya. Don haka yasa son girma ba zai yi a same shi ga sahabban manzon Allah ba. Wadda sai na Umar babban mutum, babban mutum, amma ya tashi ya zo gidan sahabi ya shiga ya same shi ana mar sifa ya ce ka batta ta yi maka, damuwa ta kawo ni. Anya irin wannan za a same shi ga shugaban ƙasa? A ce mutum ya tashi ya zo gidan malami saboda yana da buƙata. Babu shakka wannan shi ke nuna babban bala'i ga shugabanni shine girman kai. Ba musibar da take gaban mai mulki kamar girman kai. Na biyu shine sha'awar barna. Dan abu biyu Allah ya hada a nan. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi. Allah ya baka mulkin, babu shakka kai ne shugaba, Allah ya sani kuma ya baka, amma ka nuna kai ba kowa ba ne. An baka mulkin amma kar ka nuna kana da ɗaukaka. To wannan shine siffar mutanen ƙwarai. Kuma kar ka yarda a yi barna a tafiyarka. Dan abu biyun nan in sun gamu, wallahi mutum da aljanna sun yi ban kwana. Kai wato sharrin girman kai ya wuce duk inda muke tsammani. Ibn Taymiyyah in ka duba Majmu'u Fatawa wanda yana mujallal na farko shafin 16, farkon mujallal na farko zaka gani. Yace at-takabburu sharrun min ash-shirki. Girman kai ya fi shirka sharri. Ai kaga mutane muna ɗauka ba abin da ya fi shirka. Ina, girman kai ya fi shirka sharri. Ka riƙa jin kai kai ne, saboda haka za ka nuna isa da iko. To babu shakka sharrin da mutum yake game da shi, yake tare da shi, wallahi fi na shirka. Sai ya ba da hujja ya ce fa innal mutakabbir, idan aka ce mutum mai girman kai ya takabbaru an ibadatillahi ta'ala, zaka samu ba ya son ma ya bauta ma Allah saboda yana ganin shi ya isa. Kaga girman kansa yana iya hana shi bautan Allah. Amma idan aka ce mushriki fa, mai shirka, ai shi bautan Allah yake, laifinsa ya haɗa Allah da wani, ya bauta ma Allah. Fal mushriku ya'budu Allah wa ghayrahu, ya bauta ma Allah ya bauta ma wani, kaga yana son Allah kenan. Amma mai girman kai fa, saboda girman kan bautan Allah ma ba zai yi ba. So kaga sharrin mai girman kai ya fi sharrin ma mutumin da yake shirka da Allah. Wannan malamai haka suka faɗi. Allah ka tsare mu. Kuma shine Al-Fudail bin Iyad, daga cikin malaman farko ake ce mai to kamar shi tawali'u ga shugaba ya ake gane shi? Sai ce ana gane tawali'u ga shugaba an takhba'a lil haqqi wa tanqada lahu. Da an faɗa ma shugaba gaskiya zai karɓa kuma zai bi. Walau sami'ahu min sabiyyin, ko da yaro ƙarami ne zai faɗa ma shugaba gaskiya zai karɓa. Sai ya ce walau sami'ahu min ajhalin nasi qabilahu, ko da zai ji gaskiya daga mafi jahilcin mutane, in dai shugaba ne zai karɓa. Saboda gaskiyar dama yake nema, ba wai duba mutumin da ya faɗi gaskiyar ne damuwar shi ba. Saboda haka ya ce ta inda za ka gane shugaba shine ta wajen karɓan gaskiya da kuma aiki da ita.
Wanda domin ai abin da ke hana mutum ya bi gaskiyan girman kai ne, amma da an faɗa masa sai ya gane akwai ilimin da shi bai da shi. Saboda wani in ya samu mulki gani yake ya fi kowa a duniya, alhali mulki kyauta ne. Ana iya ba da mulki ga jahili, a ƙasan shi akwai wanda ya fi shi ilimi. Saboda haka yasa Sayyidina Umar ya tashi ya tafi gidan Zaid bin Sabit. Ya san akwai ilimin da Zaid bin Sabit yake da shi wanda shi bai da shi. To wannan zaka gani musamman kamar al-Imam al-Ghazali a littafin Ihya Ulumuddin, zaka gani a mujallar na 3 shafi na 362, inda ya ta bayani game da tawali'u, abin da ya shafi girman kai. Ya ce kai muna magana sai na Umar, ka koma ga manzon Allah shi kansa. Me Allah ya gaya wa Annabi Muhammad a suratu Shu'ara aya ta 215? Allah ya ce ma Annabi: "Waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Ka sassauta fuffukenka ga wanda ya bi ka cikin muminai. Wato Allah yana gaya wa Annabi ka zan mai tawali'u ga talakawa na ƙasa mabiyanka. Idan ka dubi Alƙur'ani kuma zaka ga ba ma Annabi Muhammad kaɗai ba, zaka ga wannan ita ce wasiyar Luqman ga ɗansa, wanda yana aya ta 18: "Wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur." Yana wasiya ga ɗan shi, kar ka zama mai kau da kai ga mutane, mai ɗaga kai. Da Hausa mutum mai ɗaga kai shine tusair khaddaka lin-nas, wanda ko kallon mutane ba kai saboda kana ganin ka isa. Wala tamshi fil ardi maraha, tafiyar kama kar ta zama da taƙama, kai tafiya kamar da bayan Allah suke yi. Wanda shine abin da Allah ya tabbatar mana a wata sura, ya ce: "Ibadur rahmanul ladina yamshuna alal ardi haunan." Bayan Allah, kaji yanda aka kira su, su bayan Allah tafiya suke a cikin tsanaki. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Tafiya su babu girman kai, magana su ma babu girman kai. Abubuwa guda biyu kenan, wanda shine abin da Ibn Qayyim Jawziya ya faɗa a littafin sa Al-Jawabul Kafi, yana shafin 376. Yace amma kanat al-asratu asratayn, ai in ka duba shi dan adam tuntube biyu yake a duniya gaba ɗaya, kuma gaskiya ne. Rayuwar dan adam gaba ɗaya tuntube biyu ne, kar ka yadda kai ɗaya, Allah ka tsare mu. Ko dai a ce asaratun rijili, kafarka ta yi tuntube, ko kuma a ce asaratul lisani, ka yi suɓud da baka, harshenka ya yi tuntube. Ashe da harshe da ƙafa suke tuntube. Sai Allah ya ce bayansa na ƙwarai ba su yin ko ɗaya. Ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan, yamshuna haunan, wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. Tafiyar su babu tuntube, maganar su ma babu tuntube, inji Allah. Inji Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ja'at ihdahuma qarinatul ukhra. Saboda haka sai Allah ya hada su wuri guda. Ka tsara harshenka, ka tsara kafanka, sai ka gama da duniya lafiya. Fa wasafahum bil istiqama. Saboda haka da Allah ya ce yamshuna alal ardi haunan, yana nufin bayinsa na ƙwarai suna tabbata akan tafarkin ƙwarai, suna tabbata ta abubuwa guda biyu: fi lafazatihim wa khutuwatihim. Maganar bayan Allah na ƙwarai zaka samu tana da tsafta, tafiyar bayan Allah na ƙwarai zaka samu yana da tsafta. In aka samu siffa biyun nan, kai mutum gidan aljanna. Allah ka samu na ciki. In ka dubi Suratul Qasas aya ta 55, inda Allah yake nuna mana bayinsa na ƙwarai waɗannan abubuwa guda biyu ba yadda za a yi ka raba su da shi, ko da za ka tunzura su. Shi yasa Allah ya ce wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Duk yanda ka tsokane su, suna nan akan tabbata akan tabarki na ƙwarai. Wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilina. Wannan shine bayanin da Allah ya kawo a Suratul Qasas aya ta 55. Haka nan in ka dubi littafin Madarijus Salikin, mujallad nabi, shafin 311, Ibn Qayyim Jawziya nan ma ya sharhi game da ita wannan aya ta Suratul Luqman, Suratul Furqan, ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi haunan.
Ke haunan ya'ani bis sakina, mumini kullun ana samun shi da nutsuwa, wa qaran mutawadhi'in, zaka samu mutane da ba su da girman kai, gayar ashirin. Ko da za a tambaya me kamannin wani, za a ce a wani mutumin ƙwarai ne, ana zaman lafiya da shi. La farihina wala mutakabbirina, la marihina wala mutakabbirin. Ba a siffanta bawan Allah na ƙwarai da girman kai, ba a siffanta shi da takama da cika baki. Wa in sufiha alaihim, a koda a ce wani zai jahilce su, shine Ibn Qayyim ya ce halin mu zaka samu masu haƙuri ne. Allah ka ba mu wannan siffa. Wannan shine abu na farko, ya nuna mana shugaban ƙwarai, shugaban ƙwarai ana samun sa da tawali'u. Wannan shine abin da Sayyidina Umar ya karantar da mu, Allah ya samu gane. Sai abu na biyu game da wannan hadisin, yana karantar da mu al-ilmu ya'lu wa la yu'la alai. Ilimi ne a sama, babu abin da ya hau saman ilimi. Wannan Sayyidina Umar ya karantar da mu. Sayyidina Umar ya nuna mana ilimi yana sama, babu abin da yake sama da shi. Saboda haka akwai littafin da ake kira Sharhul Adabil Mufrad, a juzu na farko shafin 719, malamin da yake sharhin wannan hadisin sai ya ce ai in ka dubi hadisin nan za ka ga ihtiramu sahaba ba'dhum ba'dha, sahabbai suna daraja juna. Saboda haka sai na Umar musamman ya tafi har gidan Zaid bin Sabit, duk sahabbai ne. Na biyu, tauqirun ulama'i, a girmama malaman sunna, girmama malamai, saboda ba abin da yake sama da ilimi. Kar ka ɗauka don ka zama shugaba ko wani mai mulki kafi malami. Ina, babu wanda ya fi malami a duniya, babu shi. Wa ya faɗa? Allah ne. A Suratul Mujadala aya ta 11, yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin. Ba a kawo ma mai mulki a cikin wannan bayanin ba, babu shi. Allah yana ɗaukaka masu imani da waɗanda Allah ya ba su ilimi. Allah ya ce yana ba su darajoji, yana ba su darajoji. Kuma wannan ma kaɗan ne, don Alƙur'ani yana cike da misalai. Kamar misali yadda ya taho a Suratu Ali Imran, wannan shi ne misali na ƙarshe da malamai suke bayarwa. Asharakahum ma'ahu wa ma'a mala'ikatihi bi shahadati. Da Allah ya dubi duniya gaba ɗaya sai ya ce abu uku suka shaida girmansa. Na ɗaya shi kansa, na biyu mala'iku, na uku malamai. Duk duniyar gaba ɗaya Allah ya haɗa ta. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, sai wane? Wal mala'ikatu, sai na uku wa ulul ilmi. Sai aka ce malamai, don zaka ɗauka hadda na unguwanku, sai Allah ya ce a'a, qa'iman bil qisti, malamai masu tsai da adalci. In aka samu malami mai tsai da adalci, Allah ya ce ukun nan su suka san Allah duk duniya. So ina kuma za a haɗa wani da malami? In ka dawo Suratul Zumar aya ta 9, nan tambaya ma Allah ya yi, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamuna. Ka tambaye su, shin masana suna zama daidai da waɗanda ba sani ba? Kaga Allah ya san akwai masu mulki, akwai masu kuɗi, akwai duk. Allah sai haɗa su wuri guda. Masana suna zama daidai da wanda bai da sani? Sai ce inna ma yatadhakkaru ulul albabi. Saboda haka yasa babu abin da ke sama da ilimi. Me ya kamata ga shugaba? Ba wai ya nemi malami ba ne ya zo fada, ya tashi ya zo gidan malami. Wannan shine abin da ayoyin Alkur'ani suka nuna, shine abin da Sayyidina Umar ya karantar da mu. Sayyidina Umar ya tashi ya je gidan malami. Ya zaka ce malami? Ai Sayyidina Umar ya san waye Zaidu bin, ai ka ji abin da ya gaya mar a gidansa. Ya ce kai kaɗai nake son fatawarka kuru, in ji Sayyidina Umar, saboda ya san waye Zaidu bin Sabit. Sayyidina Umar ya sani wannan kyautar Allah ne. Sayyidina Umar ya riga shi musulunta, babu shakka, wato amma akwai kyautar da Allah yake wa bayinsa. Kuma akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, akwai riwayar Sayyid Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas ya ce Sayyidina Umar ya ce, Sayyidina Umar shi ya faɗa wa mutane, ya ce aqra'una Ubayyu wa aqbana Aliyu. In ana neman wanda ya fi mu karatun Alƙur'ani karkab, to Ubayyu ne, Ubayyu bin Ka'ab. Idan ana neman wanda ya fi mu iya alƙalanci gaba ɗayanmu, to Sayyidina Ali bin Abi Talib ne. Kaga adalci, ya ba mu kowa darajar da Allah ya bashi. Wannan yana Sahih Bukhari, kitabu tafsir al-Qur'an, inda yake fassara ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Kuma akwai riwayar al-Imam Tirmidhi da ya kawo hadisin Mu'az ibn Jabal, wanda Anas bin Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa sahabbai gaba ɗayan su, ya gaya musu, ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakar. Da shi aka fara. Duk al'umma ta babu wanda ya fi jin kai kamar Sayyiduna Abubakar. Manzo Allah ya faɗa, kaga kyautar da Allah ya ba mu Sayyiduna Abubakar kenan, arhamun nasi. Sai manzon Allah ya ce wa ashadduhum fi amrillahi Umar. Wanda ya fi tsanani game da riƙe al'amarin Allah a musulunci karkab, manzon Allah ya ce ba kamar Sayyidina Umar. Ai kaga game da gadon mutum ɗaya Sayyidina Umar yake faɗi, yana faɗi tashi, yana ƙoƙari sai ya samu hukuncin Allah. Saboda haka Sayyidina Umar idan ana maganar al'amarin addini, manzon Allah ya ce babu kamansa. Sai manzon Allah ya ce wa asdaquhum haya'an Usmanu. In ana batun kunya ta gaskiya, to duk sahabbai babu kamar Sayyidina Usman, wanda mala'iku ma suna kunya shi. Allah ya kana masa yarda. Sai manzon Allah ya ce wa a'lamuhum bil halali wal harami Mu'az ibn Jabal. In ana batun waye fi sanin halal da haram, to gaba ɗaya sahabban manzon Allah babu kamar Mu'az dan Jabal, babu kamar shi. Allah shine shugaban malamai, in ji manzon Allah. Sai annabi ya ce wa afraduhum, wanda ya fi sahabbai na ilimin gado, Zaidu bin Sabitin. Sai manzon Allah ya ce wa aqra'uhum Ubayy, wanda ya fi duk sahabbai na karatun Alqur'ani shine Ubay bin Ka'ab. Da sai manzon Allah ya ce wa likulli ummatin aminu, kowace al'umma da mai amanata, wa aminu hadhihi al-ummati Abu Ubaida bin al-Jarrah. Kowace al'umma da mai amanata, mai amanar al'ummata shine Abu Ubaida bin al-Jarrah, wanda shine Amir bin Abdullah bin al-Jarrah al-Qurashi, shi ma yana cikin al-muhajiruna al-awwalun as-sabiqun al-awwalun. Wanda riwayar zaka ganta Sunan Ibn Majah a kitabul Muqaddima. Yana daga hikimar Ibn Majah da ya fara kawo wannan hadisi saboda ka gane matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam fi fadail ashabi Rasulillah, game da falalan sahabbai, tunda kowa da irin falalar shi. Kuma al-Imam Bagawi ya kawo hadisin a littafinsa Sharh Sunna. Za ka gani a Silsilatu Sahiha hadisin 2224 wanda mun karanta a baya a cikin wannan darasi. Akwai hadisin yana Sahihul Mawarid, shine hadisin 1863, kuma ya zo ta riwayar al-Imam Ahmad ibn Hibban. Ba ma wannan hadisin Anas kaɗai ba, akwai riwayar Jabir bin Abdullah wanda tana Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, Mu'jam as-Sagir na al-Imam Tabarani. Akwai kuma riwayar Abu Sa'id al-Khudri da Abdullah bin Umar wanda tana riwayar Ibn Adi. Akwai riwaya da aka samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban. So wannan maganar ba baƙuwa bace, sahabbai sun santa. Kowane sahabi ya san matsayin shi, kowane sahabi ya sani. Sai na Umar ya riga ya san matsayin shi a addinin Allah, ba mai tsanani kamar shi, kuma duk sahabban manzon Allah sun sani. Amma kuma shi ai annabi ya ce wanda ya fi sanin ilimin gado, sai manzon Allah ya ce Zaid bin Sabit. Saboda haka da rigimar gado ta taso, sai tashi ya je gidan Zaid ya ce banda kai ba wanda nake jira, saboda ya san matsayinsa, kyautar da Allah ya mishi ne, kyauta ce da Allah ya mar, kuma babu shakka haka ne. Zaid bin Sabit in ya tsaye da magana, in dai akan gado ne, to malaman fiqh suna cewa a koma gurin shi ko saɓani aka samu. Saboda me? Saboda wannan hadisin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga bayanin a Fathul Bari, mujallal 8, shafin 127. Sai abu na uku wanda wannan hadisi yake mana ishara, Sayyidina Umar yana nuna mana abin da ya kamata ga shugabanni shine su riƙa zuwa ga malamai, ba wai malamai su je gare su ba, wato su riƙa tafiya ga talakawansu maimakon su talakawan su riƙa shiga wurinsu. Dalili, saboda an samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuna haɗarin shiga fada. Shiga fada ga mai mulki yana da haɗarin gaske. Wato saboda girman haɗarinsa ta sa wasu malamai masu rubuta littafi a kai. Kamar misali, akwai littafin al'imamu Suyuti wanda ya rubuta kitabu ma rawahu al-asatin fi adam al-maji'i ila salatin, wanda in ka dubi littafin kaga hadisai da ya kawo suna da yawan gaske. Abin da ya sa, saboda fada tana da fitina, fadan shugabanci yana da fitina ƙwarai, mimma yu'akkidu fitna, wanda saboda hadisai da aka samu daban-daban daga manzon Allah. Daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin Abdullah bin Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ke cewa ma sakanal badiyat man sakanal badiyat jafa. Mun karanta wannan hadisin a baya. Duk wanda ya zauna a karkara to sai yayi wauta. Wannan annabi ya tabbatar da wannan. Mutumin karkara zaka da wuya ka raba shi da wauta. To wannan annabi ba wai yana gaya mana, yana gaya, ba wai yana ba mu labari ba ne, yana tabbatar mana hukuncin Allah ne. Duk wanda zai yi zaman karkara to dole sai yayi wauta. Saboda haka don an ce kana da wauta kuma kana zama a karkara, wannan ba faɗi ƙarya ba. Abinda manzo ya faɗa ne. Annabi ya ce wa manitta ba a sai da gafala, kuma duk wanda zai mai da farauta ita ce sana'arsa, to insha Allah sai ya zama gafalalle. Zai zama gafalalle saboda ita dabba za ta kai ka wuraren wanda bai dace ka shiga ba. To saboda haka annabi ya ce da gafala da farauta ba ka raba su, in dai mutum ya mai da shi sana'ar shi, shine ittaba as da da'iman. To sai manzon Allah ya ce na uku, wa man atas sultana iftutina, duk wanda zai tafi ga shugaba a fadarsa to sai Allah ya jefa mana fitina ga addininsa. Wato duk mutumin da zai riƙa shiga fada ya zama yana tafiya ga mai mulki, to wannan mutumin dan fitina ta same shi kar ma yi mamaki. Dama alkawarin Allah ne, wanda duk zai mai da fada wurin zuwa to fitina tare da shi, sai dai idan ya zama ƙa'ida ce gare shi. Ai kaga abin da shi Zaid bin Sabit ya ce masa na Umar, ya ce ai da ka aika da na zo. Ai Zaid bin Sabit inda zuwa ga fada din haram ne, ai ba zai gaya masa na Umar haka ba. Ashe kaga ba haram ba ne malami tafi fada din, amma abin da zai kai shi fadan ya zama wani abu ne wanda ya shafi mulkin kansa, abu ne muhimmin gaske wanda zai taimaka ma al'umma da kuma addini kansa. Saboda haka yasa shi kansa Zaid bin Sabit ya faɗa mar, amma sai na Umar ya raba shi da hakan, saboda haka sai shi ya biyo shi gida. Wannan hadisin yana sunan Abi Dawud, yana babul fi ittiba'i saidi, yana sunan Tirmizi, kitabul fitan. Akwai kitabul fitan da al-Imam Tirmizi ya ware akan fitintinu, sababin su, saboda musulmi ya gane sababin fitina, in Allah ya nufe shi iya kaucewa. Akwai a sunan Nasa'i na fi ittiba'i saidi, yana al-Musnad na al-Imam Ahmad, yana Jami'u Bayanul Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barri, shine hadisi na 1089, yana sahihu Abi Dawud hadisi na 2859, da sahihul Jami hadisi na 6124. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. To idan hadisin nan ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mai tafiya ga mai mulki zai samu fitina ga addini, kaga ya gwada kenan ba ƙaramin abu zai sa ka kai kanka fada ba, sai babban al'amari. Wato mutum ya kiyaye mai da fada shine gurin hiransa ko wurin zuwa, tunda annabi ya faɗa. Kar mu manta abin da manzon Allah ya faɗa, ba wani abu ne wanda ake son fahimtar wani ba. Annabi ya riga ya faɗi ƙa'ida ne, ya faɗi ƙa'ida, don haka babu wani malami a duniya da zai zo ya canza wannan maganar, babu shi. Man ata sultana iftutina, an gama. Duk wanda zai je ga mai mulki to sai Allah ya jefa mai fitina ga addini. To.
To ba shi kadai ba, akwai riwaya ta Abu Huraira. Amma wannan riwayar ita ce mafi inganci, hadisin Abdullah bin Abbas. Akwai riwayar Abu Huraira annabi sallallahu alaihi wasallam bi ma'anahu, wanda ya zama hadisin yana da ma'ana irin ta hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sai ya fassara wancan, ba wai shiga fada sau ɗaya sau biyu shine damuwa ba. Annabi ya ce man lazima sultana iftutina, duk wanda ya lizimci mai mulki to sai ya samu fitina ga addininsa. Sai manzon Allah ya ce wa mazdada inda in abdun min sultan, babu yanda za a yi mutum ya daɗa kusantar mai mulki illa dunuwan illa zdada min Allah bu'dan, face yana daɗa nisantar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda mulki da shagalta na rayuwa suna haɗe, kuma za ka samu masu mulki sun fi kusantan ashararu. Saboda haka da zaran ka kusance su, kai ma sai ya zama kana daɗa nisantar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan abu ne a bayyane, ba a ɓoye yake ba. Za ka gani a littafin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym, mujallal na 4, shafin 72. Ya to amma riwayar Abu Huraira tana da rauni, tana da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisin 2860, kuma hadisin yana Shu'abul Iman. Yanda ya zo a Shu'abul Iman, hadisin 8955, manzon Allah ya ce man allaka saida gafala, duk wanda ya makale ma farauta to sai ya zama gafalalle. Wanda shi ke nuna farauta ba sana'a bace, farauta ba sana'a bace. Kuma zaka ga malamai ba su kwadaitarwa mutane su zama sana'a kai ne farauta, a'a, ya zama kana da wata sana'a kurum, don ga abin da manzon Allah ya faɗa. Kuma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man lazimal badiyata, duk wanda ya lizimci karkara. Dan akwai mutumin yana karkara amma rayuwarsa tana birni, to wannan ba za ka same shi da wauta ba. Amma annabi sai ya fassara ya ce in mutum ya makale ma karkara to jafa sai ya yi wauta. To sai manzo Allah ya ce wa man ata sultana iftutina, kamar yadda ya zo hadisin Abdullah bin Abbas. Sai riwaya ta uku ta hadisin Abdullah bin Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna unasan min ummati, za a samu wasu mutane daga cikin al'ummata, sayatafaqqahuna fi dini, za su samu fahimtar addini, wa yaqra'una alqur'ana, su iya karanta alqur'ani, wa yaquluna, amma ƙarshen al'amari zaka samu waɗannan malamai suna cewa na'atil umara, ya za a yi mu je ga shugabanni, fa nusibu min duniyahum, dan mu dan samu wata duniyar da suka samu. Ya za a yi mu je kusa da shugabanni don su san mana wani abu na duniya. Wa na'tazilhum bidinina, amma za mu yi ƙoƙarin mu kauce musu kada su hallaka mu ta sashin addinin mu. Sai manzon Allah ya ce wala yakunu zalika, wannan dabarar da suke ganin za su yi ba za ta amfane su ba. Kama la yujtaba min alqatadi illa shauku, kadhalika la yujtaba min qurbihim illa alkhataya. Idan malami yana ganin in na kusanci mai mulki zan samu dan kuɗi kuma zan tsira da addini, manzon Allah ya ce wannan dabarar ba za ta kai ka ba. Muddin ka kusanci kaya, annabi ya ce sai ta soke ka. Saboda haka yasa ba abin da zai haifar musu illa zunubi a wurin Allah. Amma wannan riwayar ma tana da rauni, tana da'if Sunan Ibn Majah, hadisi na 49. Na huɗu, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'awwazu billahi min jubbil hazan, ku nemi tsarin Allah game da wani kwari da ake kiran shi alhazan a cikin jahannama. Domin su kansu sahabbai ba su san shi ba. Da annabi ya ce jubbul hazan, sai suka ce ya rasulullah, wa ma jubbul hazan? Sai manzon Allah ya ce wadin fi jahannama, akwai wani rami a cikin jahannama, ta ta'awwazu minhu jahannama kullu yawmin mi'ata marra. Sai annabi ya ce ita kanta wutar tana neman tsari game da wannan ramin a kowace rana sau 70. Sai suka ce man yadkhuluhu, wa za a sa a wannan ramin ya rasulullah? Sai manzon Allah ya ce alqurra'una, masu karatu ne, almura'una bi a'malihim, masu nuna wa mutane ayyukansu. Kaga wanda zai nuna aikinsa a gani bai yi domin Allah ba. Allah ka tsare mu. Wa inna min abghadal qurra'i ila Allah. To sai manzon Allah ya ce, wannan yana riwaya ta Ibn Majah, wannan riwaya tana Sunan Ibn Majah. Manzon Allah ya ce mafi wato muni daga cikin waɗannan malamai, allazina yazuruna al-umara al-jawra, Su ne malaman da suke ziyartar miyagun shugabanni, azzaluman shugabanni, wanda duk zai faɗa ga azzalumin shugabanni, to babu shakka yana cikin mafi muni waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta. Duk da cewa riwayar ita ma tana da rauni, akwai hadisin Sayyidina Ali wanda ya zo da bayani wanda ya kama da hakan. To duk da haka, wanda in ka tattara hadisan, hadisin Huzaifa gaba ɗaya ya sha ya mamaye su, domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƙa'ida ce. Manzo Allah ya ce innaha satakunu umara, nan gaba za a samu shugabanni yakzibuna, suna ƙarya, wa yazlimuna, kuma suna cuta. Abu biyu, shugabanni ne maƙaryata, macuta. To sai Annabi ya ce faman saddaqahum bi kazibihim, duk wanda ya gaskanta ƙaryan da suke yi, wa a'anahum ala zulmihim, duk wanda ya taimaka musu akan zaluncin da suke yi, Annabi ya ce falaisa minna wa lastu minhum, baya tare da mu. Sai Annabi ya ce kuma ni ba ni tare da shi. Kaga Annabi ya faɗi ka'idar, duk inda aka samu shugaba maƙaryaci, macuci, sai kai ƙoƙarin gaskanta ƙaryarsa. Ka san ƙarya yayi, amma kai ƙoƙarin gaskantawa inda zaka taimaka, ko kuma ka taimaka masa ma akan zaluncin da yake yi. To sai manzon Allah ya ce baka tare da ni, ban tare da kai. Sai manzon Allah ya ce wala yaridu alayya alhauba, kuma idan an tashi a filin hisabi ba zai iso tafkin ruwa na ba. Kaga kana musulmi amma ba za ka isa wannan tafkin ruwan ba. Manzon Allah ya ce wa man lam yusaddiqhum bi kazbihim, amma wanda bai gaskanta su ba, wa lam yu'inhum, ko bai taimaka musu ba, tunda shugabanci ikon Allah ne. Idan Allah ya dora azzalimi akan ka sai kai haƙuri, amma kul ka taimaka mar akan zalunce shi, kuma kar ka yadda ka gaskanta ƙaryarsa. To Annabi ya ce in kai haƙuri baka gaskanta ƙaryarsa ba, baka taimaka mar akan zaluncin ba, sai Annabi ya ce fa huwa minni wa ana minhu, yana tare da ni ina tare da shi, wa sayaridu alayya alhawd, kuma zai iso tafkin ruwa na a filin hisabi. Wannan yana Sahihu Targhib, hadisin 2242, mun karanta shi a baya a wurare daban-daban. Kuma ba wai Huzaifa kadai ba, akwai riwaya da ta zo daga Ka'ab bin Ujra, wanda hadisin ya samu hanyoyi daban-daban. Saboda haka yasa akwai malamin da ake kiransa Ibnu Rajab Al-Hanbali, Allah ya mishi rahama, shekararsa 651 rabuwansa da duniya. Akwai yana da Majmu'u Rasail nashi, in ka dubi shafin 169. Ibnu Rajab dan yana da littafai muhimmai waɗanda suke da fa'ida ta wajen karantar da hadisin manzon Allah. Ya ce wa min a'zami ma yukhsha ala man yadkhulu ala al-muluki zalama, idan ka tabbata wannan shugaban azzalimi ne, to daga cikin abin da ake ji maka tsoro in ka shiga gurinsu, an yusaddiqahum bi kadhibihim, shine zaka gaskanta ƙaryansu. Domin zai yi wuya ka je gaban azzalumin shugaba ya ce fari ne ka ce baki ne. Idan ya ce fari ne sai ka ce kal. Shi yasa ya ce abin da ake na farko, abin da ake tsoro, ai kaji abin da Annabi ya faɗa, wanda ya gaskanta ƙaryarsu ya taimaka ma zaluncinsu, me zai sa ka tsira? Shine nisantarsu. Saboda haka yasa manzon Allah ya faɗi wancan hadisi, ya ce wa yu'inahum ala zulmihim, kuma zai yi wuya ka shiga wajen azzalumin shugaba baka taimaka mar ba. Sai Ibnu Rajab ya ce walau bisukuti anil inkari alaihim, ko da shirun da ka yi ka san inda ya yi barna, amma har ka bar gurin baka ce wani ka yi zalunci ba, shirun da ka yi har ka bar gurin an gama. Wannan hadisin na manzon Allah ya hau kanka, saboda tun da azzalimi ne ka kusan inda ya zalunci, ka shiga ka fita, amma baka ce mar wani ka faɗa wannan gefen ba. Sai ya ce fa inna man yuridu bi dukhulihi alaihim sharafa, dalili da yasa malamai suka ce to kar ka ma je, saboda wanda aka ce mai mulki ya kira shi zai ringa murna, saboda yana ganin zai samu daraja war riyasa, zai samu wani mukami, position, wa huwa harisun alaihim, saboda haka yana da kwaɗayin ya samu shugabanci ko kuɗi. To idan ko haka ne, ya ce la ya ƙadumu alal inkari alaihim, wannan mutumin zai yi wuya ya shiga wurin shugaba ya iya inkari ya faɗa mar gaskiya, zai yi wuya.
Kai da kake buƙatar a zaɓe ka ko a baka wani abu, yaushe za ka iya faɗan gaskiya? Ibn Rajab ya ce bal rubbama hassana lahum ba'd af'alihim alqabiha, ba mamaki ma sai ya musu gyara, ya nuna ai tafiyar babu laifi, ko da dai akwai ɗan gyara, amma ai babu komai, Allah zai yafe. Taqarruban ilahi, me yasa? Yana iya ƙoƙarin ya halatta haram saboda ya daɗa kusantar wannan mai mulki, li yahsuna mawqi'uhu indahum, saboda matsayinsa ya ƙara daraja a wurinsu. Wa yusa'iduna ala garadihi, kuma wannan shi zai, wa yusa'iduna, shi zai sa su taimaka mar ya cimma muradinsa. To sai ya kawo riwaya ta biyu na hadisin da karanta, wancan hadisin Huzaifa, riwaya ta biyu kuma hadisin Ka'ab bin Ujra, kuma dukkan su sahabban manzon Allah ne. Waɗannan hadisan sai ya zama suna da kamanni. Hadisin Ka'ab bin Ujra shi ma ya inganta, yana Sahihu Tirmidhi, hadisin 2259. Manzon Allah ya ce sayakunu ba'di umara'u, nan gaba za a samu wasu shugabanni a bayan na tafi. Faman dakhala alaihim, duk wanda ya shiga wurinsu, fasaddaqahum bi kazbihim, ya gaskanta musu ƙarerakin su, wa a'anahum ala zulmihim, ya taimaka musu akan zaluncin su. Sai annabi ce falaysa minni wa lastu minhu, ba shi ba ni ba ni ba shi. Wannan abin da ya bambanta riwayarsa da ta Huzaifa, falaysa minna wa lastu minhu, wannan ita ce riwayar Huzaifa. Amma riwayar Ka'ab bin Ujra, falaysa minni wa lastu minhu. Sai annabi ya ce wa laysa biwaridin alayya al-hawba, kuma ba zai gangaro ga tafkin ruwana ba. Wa man lam yadkhul alaihim, wannan kalma bata zo a hadisin Huzaifa ba. Sai manzon Allah ya ce wanda bai shiga wurin su ba, kaga hadisi annabi yana nuna kar ma ka kusance shi, kar ka yadda ka shiga gurin mutumin da ka tabbata azzalimi ne. Annabi ya ce wanda bai shiga wurin su ba, wa lam yu'inhum ala zulmihim, bai taimaka musu akan zaluncin su ba, wa lam yusaddiqhum bi kazbihim, bai gaskanta ƙaryar su ba, fa huwa minni wa ana minhu, yana tare da ni kuma ina tare da shi, wa huwa waridun alayya al-hawda. To Ibn Rajab ya kawo wannan hadisin, kaga yake nuna maka shiga ga azzalimin akwai haɗari. To sai ya ce kar ka ɗauka waɗannan sahabban mutum biyu ne. Kharraja al-Imam Ahmad ma'ana hadal hadis, an samu riwayar Huzaifa kenan, an samu riwayar Abdullah bin Umar, an samu riwayar Khabbab bin al-Aratti, an samu riwayar Abu Sa'id al-Khudri, akwai riwayar An-Nu'man bin Bashir, Allah ya kara musu yarda. Waɗannan duk sahabban manzon Allah ne, sun tabbatar manzon Allah ya tsawatar akan wato hattara game da shiga fadar mulki. Yace wa qad kana kasirun min as-salaf, kama ajiye hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan wannan babu ko shakka, babu malamin da zai maka inkari wanda zai musanta cewar Annabi ya hana garajen shiga ga mai mulki idan ba larura ta kama ba, wanda kamar yadda muka karanta ta wajen hadisin Zaid bin Sabitin, idan ya zama akwai taimako da za a samu ta sashin addini, to wannan ma kar mutum ya mai da shi ɗabi'arsa, wanda shine hadisin manzon Allah ya mana isharar shi a nan. Sai ce in ka dawo ga salaf, yanhauna anid dukhuli alal muluki, kai zaka ce eh to babu laifi don mutum ya shiga ga mai mulki ya masa nasiha ko wani abu. Sai Ibnu Rajab ya ce ina su salaf gaba ɗaya hana shiga fadar mulki masu ke, tunda dai manzon Allah ya faɗi haka, to kar ma a ji. Liman arada amruhum bil ma'ruf wa nahyuhum anil munkari aiban, zaka ce a za mu je mu yi wa shugaba faɗa. To salaf sai suka ce da wanda zai yi faɗan da wanda ba zai faɗan ba kar aji, gaba ɗaya kar aji. Idan yana da alamar shari'a shi zai nemi malamai, malaman sa mai nasiha. Kuma abin da zai baka mamaki, Ibnu Rajab ya ce daga cikin waɗanda suka hana ma akwai Umar bin Abdulaziz, wanda kuma shugaba ne shi ma. In aka ce ma Umar bin Abdulaziz, bayan khulafa'ur rashiduna babu kamar shi, shine wanda ya kamanta shugabanci na adalci. Umar bin Abdulaziz fahimtar sa kenan, kada malami ma ya zo fada, ko nasihar ma zai zo kada ya zo, saboda manzon Allah ya faɗa gurin akwai haɗari. Sannan akwai Abdullahi bin Mubarak wanda ya rawaito hadisin nan da muka karanta, akwai al-Imam Sauri, Sufyan Sauri wa ghayruhum min al-a'imma. Ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak wanda ya rawaito hadisin da muka karanta, yace laisa amrun nahi indana man dakhala alaihim fa amarahum wa nahahum.
Mu a fahimtar mu, in ji Abdullahi bin Mubarak, wai don za ka shiga ga mai mulki kamar nasiha, kamar umarni ko ka hana shi. Ya ce innamal amru annahi man i'tazala. Ya ce gaba ɗaya abin da ake la'akari shine ƙaurace musu, saboda shi abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Sababu hadha, ya ce dalili kuwa abin da ya sa ake cewa ka nisanci ma fadar, sai ya ce lima yukhsha min fitnati dukhuli alaihim, saboda hadisan manzon Allah da suka zo da yawa sun nuna cewar fitina tana samun mutum idan yana tafiya ga mai mulki. Idan aka ce fitina za ta samu aqida ka, ai bala'i ne. Fa inna nafsa qad tukhayyalu lil insani idza kana ba'idan anhum annahu ya'muruhum wa yanhahum wa yaghlidu alaihim. Sai ce ranka zai iya saka maka cewa ai ba mamaki idan ka shiga za ka yi faɗa ga mai mulki, za ka yi masa umarni ya yi alkhairi ya sauransu. Ya ce fa inna shahidahum qariban malatin nafsu ilaihim abu, kana shiga ranka sai ya karkata ga abin da za su bayar, to daga nan an tafi da kai, magana ta ƙare. Li'anna mahabbata sharafi kaminatun fin nafsi, kai za ka cika baki babu wani mai mulkin da zai iya raba ni da aƙida. Ya ce a'a, ranka da Allah ya halitta, ranka yana da nasa sharri, sharrin da ranka yake da shi yana tattare da son duniya ko da kai baka so. Saboda haka idan aka fito da duniyar, ranka sai ya karɓa ko jikin bai so. Wan nafsu tuhassinu lahu dhalika wa mudahanatihi, saboda haka ranka zai riƙa saƙa maka, ana cewa ai kamar matsalar nan ma ai akwai sassauci ta wancan gefe. Ta sai a koma almudahana, maimakon ka fito ka faɗi gaskiya sai zama kana lallaɓa mutum wanda ka san cewa wannan mutum ya bar gaskiya. Wa mulatafatihim, ya ce rubbama mala ilaihim wa ahabbahum, ta kana zuwa idan mai mulki maka kyautan da baka taɓa samu ba a duniya, sai ka ce waliyin Allah ne. To kaga maganar aqida kuma ta faɗi. Sai a waye gari maimakon kana ƙinsa, an waye gari kana son sa. Wala siyama illa tafuhu, musamman idan sun yi dabara sun baka kyauta, wa akramuhu, sun daraja ka, wa qabila zalika minhum, idan ka karɓa to an gama. Wa qad jara zalika li ibn Tawus, akwai al-imam Tawus tabi'i ne, sannan yana da ɗansa shi ma kuma malami ne, Ibn Tawus. To abin da ya faru kenan, an tafi wata rana mai mulki ya kira malamai, to dole malamai su amsa. Da malamai suka amsa, suka zo gaban mai mulkin, ga ɗan ga uban. To shi wannan mai mulkin sai kawo kyauta mai kauri ya ba ma ɗan, ɗan sai ya karɓa. Bi hadarati abihi, baban yana kallo, shine Tawusu. Fa wabbakahu Tawusu ala fi'lihi dhalika, saboda ka uban ya mar faɗa, ya ce lallai baka tsoron al'amarin wato fitina ta shaidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗan magana wannan magana ta faɗi ba. Duk abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Idan ko har za ka yadda, to babu shakka ƙarshen ta sai ka halaka. Haka nan ya ce wa kataba Sufyan Thauri ila Abbad bin Abbad wa kana, wannan duk yana cikin bayanin Ibn Rajab da yake magana game da haɗarin kusantar masu mulki matuƙar azzalumai ne, dan manzon Allah ya kasa su kashi biyu. Shine ya ba da misali da malaman farko kamar Sufyanu Sauri wanda har wasiƙa ya rubuta, kamar su al-Imam Malik, irin wasiƙu da suka rubuta majuna saboda nasiha tsakanin malamai. Yace to kaga da shiga ga mai mulki na ɗaya, na biyu da sha'awar shahara, mutum yana sha'awar a ce duniya ta san shi. Ya ce wannan a zamanin salaf ba ƙaramin haɗari ba ne. A zamanin salaf yake cewa min hadhal babi aidan karahatu an yushhira al-insan nafsuhu linnasi, ya zama mutum yana ƙoƙarin sai duniya ta san shi, wanda shine abin da muke fama da shi a yanzu. Za a ga mutane a intanet wani na ta ƙoƙarin ya za a yi a san shi. To wanda yana daga cikin haɗari mafi girma wanda aikin mutum yana iya lalacewa bai ma sani ba. Mutanen farko ba su ma shan shahara ɗin gaba ɗaya, malaman farko. Ya ce wa izharul a'mal wal aqwal Alkaminati, saboda haka zaka ga mutane suna bayyana ayyuka wanda ya kamata a ɓoye, ko magana da ya kamata a yi ta a ɓoye, kaga sun bayyana liyuzara wa tultamasu. Saboda haka sai a ce ai ba kamar malam wani. Musamman mutum idan ma akwai wata baiwa da Allah ya masa, to zai fito ya gaya wa mutane, ai ni ina da wata karama, saboda mutane su riƙa zuwa neman addu'a. Yace kaga aiki ya ɓaci. Wata koko malami kaga yana ta ƙoƙarin sai an san shi. Wa min huna kana salafu salihu yakrahuna shuhra. Saboda haka malaman farko ba su ƙaunan a san su, ba sa maso inda ma alamar za ta nuna cewar za a so su, to za su guje ma wannan gurin duk wata alama. Ya ba da misali daga cikinsu akwai Ayyuba Sakhtiyani, akwai Ibrahim Nakha'i, akwai Sufyanu Sauri, akwai su al-Imam Ahmad bin Hanbal wa ghayruhum min al-ulama ar-rabbaniyyin. Duk malaman sunnan farko babu wani malamin da yake so a san shi. Duniya ce ta san shi saboda me? Aikin da ya ma Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ba sha'awarsa ba ne a san shi. Ya ba da misali da su al-Fudail bin Iyad, Dawud at-Ta'i wa ghayruhuma min az-zuhad wal arifin, wa kanu yazummuna anfusahum gayata zammi. Idan malami yayi wani abu aka san shi, sai ya dinga yi wa kansa faɗa a ɓoye, ya ce kai dai shaidan ya riga ya ɗebe ka. Yasatiruna a'malahum gayata tasattur, iyakan yanda za a ɓoye aiki haka malaman nan suke ƙoƙarin su ɓoye, saboda fatan su tsira a ranar tashin kiyama, saboda tarko ne gabanmu na shaidan mai yawa. Allah ka samu iya tsira. To za mu ci gaba da karatu. Sai babi na 660, idza tanakha'a, idan mutum zai yi kaki, wa huwa ma'al qaumi, alhali yana cikin mutane, yana tare da mutane. Idan za ka yi kaki kana tare da mutane, ga abin da ya kamata. Saboda haka ya kawo wani hadisi, haddathana Musa an Hammad bin Salama قال أخبرنا ثابت البناني أخبرنا ثابت عن عبد الرحمن بن عياش القرشي عن أبي هريرة. Haka ne hadisin Abu Huraira. To wannan bayanin Abu Huraira ne da yake yi, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira ya ce idza tanakha'a baina yaday alqaumi, idan za ka yi kaki a gaban mutane, falyuwari bi kaffaihi, sai mutum ya ɓoye da tafukan hannuwansa. Idan za ka yi kaki sai ka sa tafukan hannuwanka ka rufe bakin, hatta taqa'a nukha'atuhu ila al-ardi, ko da za ka tofan ne, saboda kada ya fesu ga abokan zama, ka ɗan kare bakin naka lokacin za ka tofar da shi, saboda kakin naka ya faɗi ga ƙasa. Wa idza sama, idan ko mutum zai yi azumi fa, idan mutum yana azumi, Abu Hurairah ya ce fal yaddahin, ya ɗan goga maiko a bakinsa, la yura alaihi atharu sawmi, dan kar a ga alamar azumi a tare da shi. Saboda idan an ga bakinka a bushe a ce wani kana azumi ne? Eh wallahi ina ta ɗauki. To abu kina Abu Hurairah ce ka ɗan shafa mai kamar mantaleta kenan, sai bakin ya dinga walƙiya, da an ganka sai a ɗauka ko ka ci naman kaza ne. Amma hadisi yana da rauni, kuma ba shakka hakan ne, ma'anarsa tana da kyau, shi yasa al-Imam Bukhari ya kawo shi. Sai babi na gaba, idza haddasa ar-rajulu al-qauma, idan mutum zai yi zance ga mutane, idan za ka yi magana ga mutane, la yuqbilu ala wahidin, kar ka fuskanci mutum ɗaya, saboda sai a ɗauka kamar da shi kaɗai ne kake magana. حدثنا محمد بن سلام البيكندي, yana daga cikin manyan malaman al-Imam Bukhari, Allah ya musu rahama. قال أخبرنا هشيم عن إسماعيل بن سالم عن حبيب بن أبي ثابت قال, ya ce kanu sahabbai sun kasance yuhibbuna idza haddasa ar-rajulu, suna so haka ne idan mutum zai yi zance, idan mutum zai yi magana da mutane, Allah ya kubila ala rajul wahid, kare ya fuskanci mutum ɗaya kawai, walakin li ummahum, sai dai ya game dukkan su. Dai babi na gaba, babu fudulin nazar, babi game da kallo mai wuce iyaka, shine fudulin nazar. Alfudul shine abin da ya wuce iyaka, kallon da ya wuce iyaka, shi ma bai dace ba ga musulmi. Wato ba a san musulmi ya zama mai yawan kalle-kalle. Idan ka je guri ka riƙa kallon Kai ta kalle kalle a wurin bai da kyau. Shi ake cewa fudulun nazar, kallo mai wuce iyaka. Alfudul shine abin da ya wuce iyaka. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن الأجلح عن ابن أبي الهذيل قال يتي عاد عبد الله رجلا. عبد الله بن مسعود يا تبا زيارة ونمت يا جي gaida shi. Shine ada, kalmar iyadatul marid, wato ya tafi gaida wani mara lafiya. Da'iman inda kaga sahabi an ce Abdullahi kadai, ana nufin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya tafi gaida wani mara lafiya, wannan kenan bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahu rajulun min ashabihi, daga ciki akwai wani daga cikin almajiransa. Falamma dakhala dara, a lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya shiga wannan gidan, ja'ala sahibuhu, sai abokin tafiyar yana yanzuru, yana ta kallo, ya kalli bangon nan, ya kalli nan, ya kalli can. Faqala lahu Abdullahi, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce mar, wallahi law tafaqqa'at aynaka, da dai idanunka za su tsiyaye, kana khairan laka, wallahi da yafi maka alkhair. Malami yake faɗa ga ɗalibinsa, wato da ma dai iyayen idanunka sun tsiyaye, kaga ki ne zama makaho. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wallahi yafi maka alkhair. Yana marfaɗa, wato ba daidai ba ne in ka shigo gidan mutum ka riƙa kallo. To amma in ka lura, wannan ga sunnar Manzon Allah kenan. Amma su Turawa ai so ma ake kai kallon ko, saboda haka yasa za a rataye wasu abubuwa, wani ma gunki za a sa a wani lungu, in ka taho sai ka zaga ka je wannan ka duba wannan gunkin ana hira. Amma a ka'idar musulunci babu kyau ka shiga wurin mutum kana kalle kalle, babu kyau. Kuma babu shakka wannan ita ce tarbiyyar manzon Allah. Ko kuma wannan shi ke nuna maka ɗakin babu abin kallon ne. In akwai abin kallo mutum sai ya ta ƙura ido. Shi yasa abin ya faru a zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, Abdullahi bin Mas'ud yake tsawatarwa. Amma ɗakin musulmi dama irin waɗannan abin kalle-kallen bai kamata ma a same su ba, duk abin da zai ɗauke hankali. To sai hadisi na gaba. Haddasana Khallad qala haddasana Abdul Aziz an Nafi'in anna nafaran min ahli al-Iraq, wata jama'a daga cikin mutanen Iraq, dakhalu, ya ce dakhalu ala Ibni Umar, sun shigo ga Abdullahi bin Umar. Fara'au ala khadimin lahum tawqan min zahabin, sai suka ga wani mai hidima, sai suka ga wani mai hidima a gidan yana da wato warwaro na zinari, sarƙa an rataya mar zinari. Fa nazara ba'dhum ila ba'd, sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Sai fa qala, sai Abdullahi bin Umar ya ce, ma aftanukum li sharri, wa ya fi ku kware ma sharri? Kaga ya nuna kenan me wasu za su yi mitin yadda za su buge yaro. To kalle kalle ba shi da kyau. Kaga ya ba da misali biyu ne, ga misalin Abdullahi bin Mas'ud, ga misalin Abdullahi bin Umar. Sai babu fudulul kalam, babi akan magana mai wuce kima. Kamar da aka ce kallo mai wuce kima, magana mai wuce kima, ita ma ba ta da kyau. حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر عن ليث عن عطاء عن أبي هريرة قال أبو هريرة يتي لا خير في فضول الكلام, باب الخير ga magana mai wuce iyaka, mai wuce kima. Saboda ka magana ka kullum ta tsaya daidai kima. Idan an ce magana ta zama daidai kima, daidai iya abin da ake buƙata in ka faɗa shi kenan. Saboda haka yasa ita magana iyawa ce, maimaita ta yakan zama laifi idan babu hikima. Don haka magana in za a yi ta gwargwadon buƙata ita ce za a yi. Wannan sahabbai sun karanta ta majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ba za ka zauna da shi ana hira ba. In ka ji ya buɗe baki to magana ce muhimmi za ta fito. Amma idan aka ce ma wannan majalisi ne na hira, to kai ka sani dama idan an zauna to abin da ma ba a yi tunanin za a yi hira a kansa ba sai an yi. To saboda haka yasa ya kawo wannan babi don ya nuna mana magana yawan surutu ba shi da amfani. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yawan surutu ba ƙaramin laifi ba ne. Ga dalili. حدثنا مطر قال حدثنا يزيد قال حدثنا البراء بن يزيد عن عبد الله بن شقيق عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال Annabi ya ce, shiraru ummati, mafi sharrin al'ummata, as-sarsaruna, su ne masu surutu. Duk mutumin da ya zama mai surutu, annabi ya ce yana cikin mafi sharri na al'ummarsa. Allah ka tsare mu. As-sarsarun su ne masu surutu. Wal mutashaddiquna su ne masu murɗa harshe ta wajen magana. Za ka ga saboda tsabar iya magana, in larabcin ne zai yi sai ya murɗa harshen, in turancin ne ya nuna maka ya iya. Manzo Allah ya ce duk mutumin da yake murɗa harshe ta wajen magana, ya cika baki ya gwada ya iya magana, manzo Allah ya ce su ne mafi sharri. Wato ita magana gaba ɗaya a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam larura ce, gwargwadon fahimta ta isa. Amma mutum ya zama ya samu shaidar surutu, to shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almutafaihiquna, masu girman kai. Wannan kalma ta almutafaihiquna, akwai riwayar da ta zo wanda sahabbai sun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akai. Sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya. Idan an ce almutafaihiquna, ana nufin almutakabbiruna, masu girman kai, mai ganin ya iya magana, ya kware. Sai Annabi ya ce wa khiyaru ummati, mafi alkhairin al'ummata, ahasinuhum akhlaqa, su ne waɗanda suka fi kyawun halaye. Allah ka samu na ciki. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1891. Hadisin ba ma ta riwayar Abu Huraira ba, an samu riwayar Jabir bin Abdullah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamah. Kana son Annabi ya soka, kana son ka kusanci Annabi a kiyama? Sai Annabi ya faɗi wanda zai iya zuwa kusa da shi. Sai manzon Allah ya ce ahsanukum akhlaqa, a dunkule wanda ya fi kyan hali to shi na fi so a filin hisabi. Wanda ya fi kyan hali shi ya fi zuwa kusa da ni a filin hisabi. Sai manzon Allah ya ce wa inna abgabakum ilayya, wanda ni kuma na fi tsanansa a ranar tashin kiyama, wa ab'adakum minni majlisan yawmal qiyama, wanda ya fi nisanta ta a filin hisabi. Sai manzo Allah ya ce as-sarsaruna, masu surutu. To kaga surutu sharri ne, ya zama kana da yawan magana mara ma'ana, mutum ya samu shaidar surutu. Manzo Allah ya ce to Annabi ya ce na fi tsanansa kuma ya fi nisanta ta. Sai manzo Allah ya ce al-mutashaddiqun. Kala, sai manzo Allah ya ce al-mutakabbiruna, wato su ne masu girman kai. Duk mai girman kai bai kusantar manzon Allah. Allah ka raba mu da waɗannan miyagun halaye. To babu shakka akwai hadisai da dama waɗanda suke tabbatar da yawan magana ba alkhairi ba ne. Saboda haka yasa al-Imam Bukhari ya kawo babin nan, babu fudulil kalam. Magana mai wuce iyaka ba ta da kyau ga musulmi. Allah ka raba mu da miyagun halaye. Allah ka ba mu lada aminan ka dace da faɗa daidai, kuma ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.